Assalamu alaikum. Welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Za mu have wani interesting discussion, educative discussion tsakanin Qibla FM da Sheikh Masani. Sheikh Masani yana da wani fahimta. Wannan fahimtar shi ne shi kawai zai warware abin da ya sa ya land koko ya come to wannan conclusion. In ji shi ya ce, wai ƙarshen annabawa, wai mu da muka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen annabawan nan, wai muna kan bata, wai ba haka magana yake ba, wai ba haka bane. Me da kan me yake sai yake wannan maganan nan? Ni ban sani ba, amma yana nan tare da mun Qibla FM. Kun sani kuma kaman Qibla FM kuma ba zuwa gaya, ba shigowa gaya, ba zuwa kawai a leka a gudu. Muna mishi sallama na musulunci, muna ce salamu alaikum Sheikh Masani. Na'am, Sheikh Masani, salamu alaikum. Kaji sallaman, kaji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sanda
Alaikum salam, Mr. Fuad, barka da
Barka ka dai. Welcome to Qibla FM, Sheikh.
Hello.
Na muna jin ka garau.
Hello, Mr. Fuad.
Muna jin ka. Welcome to Qibla FM.
Barka.
Na'am, kana ji mu ko Sheikh Masani? Abin ya zafi ke.
Eh, ina ji ku, amma akwai dan break up.
A mu muna jin ka garau.
Eh, akwai dan break up na ne.
Nan ba wani ba wani Nan ga muna jin ka garau.
Masha Allah, ina ji.
Sheikh Masani, muna fata da kai da iyalinka kuna lafiya.
Alhamdulillah, sai godiya.
To, a Qibla FM, kamar da ka sani, nan ga hujja ke aiki. Musulmai ce vast majority duniya mun yarda kamar manzan Allah shine wato fiyayyen halitta, shi kuma ne annabi na ƙarshe, ƙarshen annabawa kenan. Musulmai duniya 99.99999% haka aka yadda, amma kai ka ce ba haka maganan yake ba. To wani kaman ka, matsayin ka malamin, ka faɗi wannan magana, mun san kaman kana da wasu dalilai abin da yasa ka fada haka da. Amma gabanin mu ci gaba kuma mu shiga cikin maganan, kaga ni na declare ni musulmi ne, kai kuma ina son ka gaya mutane wa kan wani addini kake, sannan mu ci gaba.
To, masha Allah, ka min tambaya babba. Tambayan da ka min nan, in zan ansa shi kai tsaye, zan iya ce maka ni musulmi ne. Hello, are you with me?
Muna ce ka kai musulmi ne. To ba To tun da ka ce kai musulmi ne, nan Mun fahimce kamar Alkur'ani da hadisi cikin guda biyun ga musulmai muka san suna aiki da shi.
Yauwa. Eh, ni musulmi ne.
Akan haka nan na ja baya, ka doki the next 25 minutes ka buɗe muna remarks. Menene fahimtar ka kan wannan topic? Me yasa kan land to wannan fahimta cewa kamar ba manzan Allah ne ƙarshen annabawa ba? Bismillah, Sheikh Masani on Qibla FM.
To, masha Allah, na gode sosai. Da farko dai shine zan dan gyara, ma gyara. Don yadda na rubuta maka, ban ce manzon Allah ba ne ƙarshen annabawa ba. Kaga farko akwai a ce Muhammad, surname na asalin sunansa ke kenan. Then akwai annabci, wannan shi ma wani matsayi ne. Then akwai manzanci. To ni inda na sauka shine Muhammad ba shine manzon Allah na ƙarshen duniya ba.
So ba nabi.
To amma in
Okay, na'am.
Yawwa. To idan mun ce shi annabi ne, to wannan shi kam clearly shi annabi ne na ƙarshen duniya. Babu wanda zai zo bayan shi, babu wannan. To amma manzo fa? To kaga yanzu dole ne a koma a je a nemi ilimin manzanci da
Ka ce a nemi Okay, manzanci da annabi.
in an san wa'annan biyun. Na manzanci da annabci. A turanci za a iya ce mishi prophethood da kuma messengership. Ka gane magana?
Na'am.
Yauwa. To be clear, kaga shi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Yi magana.
Na?
Muna jin ka, go ahead. Yi magana.
To shikenan. In mun ɗauki Muhammad as a person, sai mu ce waye ne shi? Sai mu ce to ya samu annabta.
Kuma ya samu manzanci, ko ba haka ba? To idan mun zauna muna ce shine manzon Allah na ƙarshe, shine annabi na ƙarshe, to har yau a sai ba mu koma mun san menene karatu ba, ba mu san menene ilimi ba. Ilimi shine attribute na mutum shi yake sa ya zama manzo, haka attribute, wani attribute kuma zai sa ya zama annabi. Shi mutum ƙwaya ɗaya kenan. To akwai waɗanda an ba su annabci, an sake ba su manzanci a lokaci ɗaya. Akwai kuma waɗanda an ba su manzanci, manzonci ne kawai, that is to say messengers of God. Su annabci, manzo, su ba za su bar zuwa ba daga lokacin da aka fara sakewa har ƙarshen duniya, ba za su bar zuwa ba, za su dinga zuwa in many forms, za su dinga zuwa. Saboda haka annabci, Annabi Muhammadu a kan shi aka tsayar da annabci. To amma in ana maganan manzanci, messengership, to shi kuma har ƙarshen duniya ana zuwa da mutum ɗaya ake appointing at a certain time, as a predetermined time, a wani lokaci haka in tafiya ya tafiya. Ka fahimci wannan magana?
Muna ji.
To yanzu sai mu koma, sai mu ƙare, mu ja layi, mu ce to annabci kam mun ja layi, shi kam mun same shi, shine na ƙarshe. To amma menene batun manzonci? To shi yasa nake ce maka shi Muhammad ba shi ne. To idan da za a tafi ciki-ciki neman ilimi, to za mu iya mu zo mu fassara menene annabci, menene manzanci. To sai mu zo mu ɗauki wannan topic ɗin as manzo ɗin, sai mu duba mu ga lalle cewa shi ne na ƙarshen ne ko kuma a'a, ba shi bane na ƙarshe. Ka gane magana na ko?
To yanzu ya kamata
Duk wani magana da za mu yi
Eh, zan shigo in kamo ka mu shiga cikin abin, domin kana bin gefe-gefe nan, na so mu shiga tsakiyar abin. To yanzu malam kuma Sheikh masani, kaga wato aka ce manzannai waɗanda yake ana ba su sako, bi ma'ana kamar da aka ba manzan Allah Alkur'ani ya kawo, aka ba wasu annabawa, su Musa, su Isa, kagan ba su wato littattafai suka kawo. To bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yadda kamar shine ƙarshen annabawan nan da kuma manzannan, ya kulle ƙofar nan, waye zo bayan shi? Waye zo bayan shi? Don nan ya kama tun inda ka ce ba shi ne manzo na ƙarshe ba, waye zo bayan shi?
Na'am. Tambaya mai kyau, ta yi magana, tambaya mai kyau sosai. Kuma after Muhammad as a prophet, wani manzo ne ya zo bayan shi, ko ba haka kake tambaya ba?
Haka ne, kuma daga ina?
Masha Allah. To yanzu da nake ma magana, in za mu yi maganan ilimi da maganan gaskiya da abun da yake ƙasa yanzu yanzu da muke ma magana as of today, tun bayan Muhammad babu manzon da ya zo. Ka gane magana na? Babu wani manzo da ya zo. Eh, babu. Eh, babu shi.
A'a. Ka yarda kaman babu?
Muhammad ba manzo. Ba manzon da ya zo. Shi yasa akwai aya a cikin Kur'ani. To ka san ni ba na zauna na karanta Kur'ani ba ne, iliminta ne take hannuna. Ba wai kuma don na san me yake ciki, yadda malamai suke ja su fassara su ja. Waɗanda suka saurara za su koma su je su ce, eh, lalle ayan nan tana cikin Alkur'ani, yanzu sai dai a duba ayan a yi magana sosai akan ayan ɗin. A cikin aya akwai inda Allah yake cewa a wannan zamani mu an daɗe ba turo mana manzo ba. Akwai wannan ayan a cikin Alkur'ani. Kawai yanzu in ka matse ni a lungu ka ce mini sai dai in kawo ayan kamar yadda nake fuskanta, sai in ce maka a to baka shirya ba. Amma ka je ka tambayi wanda shi ya karanta Alkur'ani line by line kuma ya san fassarori, to zai fito maka da inda ayan nan take, inda Allah yake cewa mun daɗe ba mu turo muku manzo ba. Messenger kenan.
Wani aya Alkur'ani? A'a, ina kawo ka nan, Sheikh Masani, wannan maganar na akwai wani contradiction ciki. Contradiction da yake ciki, ka ce aya ne na Alkur'ani ke wannan maganar na. To kaga wannan fahimta na za a ce kamar gurgun fahimta ne. Ga dalili: bai yiwuwa a sauko da aya wannan lokacin nan, manan shi kuma ya ce kaman ya jima ba mu sauko muku wato da manzo ba, alhali kuma manzo aka ba wannan aya ya kawo. Ya mana wannan magana? Ai manzo aka ba, manzo Allah aka ba ya kawo.
To yanzu Bara ka
Shi yasa in aka yi wannan maganan nan aka ce wai ma'anan ayan nan kenan, yana cin karo. Go ahead, muna jin ka.
Yauwa. To yanzu mu yi maganan saƙon kanta. Ko ba haka ba? Mu yi maganan saƙon kanta. Sakon ba Qur'ani ba?
Haka ne.
Da aka ɗauki Alkur'ani aka bawa Muhammad as a person, shi as ɗan Adam, ko ba haka ba? Masha Allah. To, me yasa a lokacin Allah yake ce mishi manzo, mun baka wannan as manzonci kenan? To, ah, sorry, yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ya bashi shi as a prophethood. Abun yana dan kwaba ni an zo da batun Hausa. Akwai ban iya bambanta manzo dan annabci ko?
Baka
Shi yana dan bani wahala, amma da Turanci zan iya ce maka prophet, messenger.
Baka ga bambanta manzo Okay.
A'a.
Haka na Hausa.
Yana dan Ni da Turanci ne zan ce ma prophet and messenger.
Na gane.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne.
To shikenan. Ita in zan ɗauko maka, in kai pushing na, sai in ɗauko maka ɗan tarihi kaɗan wanda na sani. Shi a cikin Ƙur'anin ɗin Allah yake cewa ya in ka duba address ɗin 444, Sura 4 verse 44 da kuma Sura 4 verse 51. Allah yake cewa he has given the portion of the book, revealed the portion of the book. Ya dan buɗewa Muhammad ne as manzo kenan portion of the book. Ka gane, ba the whole book ba. Don yanzu da nake maka magana, babu shakka, babu wani wasi, Alkur'ani a kulle take kirif. Duk wani mutumin da yake ce maka ya san Alkur'ani, Fuad, na ja ƙirji na ce maka makaryaci ne. Kur'ani a kulle take. Allah ya daɗe da kulle Alkur'ani. Kuma wannan kulle Alkur'ani da Allah ya yi shine method da ya preserving ɗinta. Don da ya bar Alkur'ani, to da ba ƙaramin barna za a yi matakardar nan. Ka gane?
To kaga inda kace kamar Allah inda kace Wai ya ce ya ba da wani portion Alkur'ani nan.
To, shi yasa yake cewa Annabi Muhammad.
Ka ce wannan na gwada Ha, shi yasa bi ma'ana kana suggest kamar wasu ayoyi sun zo bayan manzo Allah kenan.
That is revealing. Yawwa, ayoyi ne za su dinga zuwa, manzanni za su dinga zuwa suna fassara ayoyin nan.
Amma ba kawo wani sabuwa ko an kawo?
Nan Kuma ba a bawa. Na?
An kawo wata sabuwar aya ko dai ba kawo wannan wanda ka ce sun zo?
Ban ji ba. A'a, a cikin Alkur'ani idonka na kallon aya, Fuad, idonka na kallon aya kana karanta shi, amma ranar da manzo zai fassara maka ayan nan, zai fassara maka shi ta yadda sai hankalinka ya tashi. Ka gane magana na? Shi yasa yake cewa akwai ayan da yake cewa in ma an buɗe takardan ana karanta shi, sukan kawo veil su kulle idon mai karantawan din to prevent him from understanding. Saboda me yasa? Akwai munafukai da suke shiga suna karanta Alkur'ani saboda su juya masa al'amuransa a cikin Alkur'ani. To wannan Allah ya daɗe da kulle Alkur'ani. So duk wani mutumin da ka ga yanzu yana maka wa'azi da Alkur'ani, na buga ƙirji ina gaya maka cewa bai san me yake faɗa ba, don da za a buɗe masa wani aya a fassara masa, shi ma gudu zai ko ya fara musu.
Amma ka san kamar Alkur'ani kuma ya cikin Alkur'ani kuma Allah ya ce kamar littafin ya cika.
So, yadda na gaya maka Wannan ba makawa, littafi a cike take kirif. Daga littafin nan da kake gani a cike take, amma ka san cewa idan Allah ya ba da sako, sai ya koyar da saƙon ai. Ka san da wannan?
Bi ma'ana dai mun yarda dai kamar ba wani manzon da zai zo daga baya ce ya kawo wani sabon aya, wannan babu kenan.
Har yake
Alkur'ani ya an
Babu shi.
Okay.
Na gane.
Complete takardar riga da an kulle shi. Yana nan a dunkule har lahira. To shi yasa Qur'ani ya kawo maganan ranar lahira, ya kawo maganan past event, ya kawo present event, ya kawo future event, ya sa ya kawo. To me kake nema yanzu? An kawo maka abun da ya faru a lahira kafin mu zo. An sake maka maganan wanda baka duniya, baya raye, an kawo maka maganganun abubuwan da ya wuce, aka sa shi a cikin Alkur'ani. Haka ne ko ba haka ba? Don yi magana Annabi Nuhu, sai dai mu ce Annabi Muhammadu ma bai gan shi ba, ko ba haka ba?
Haka ne, ba su zamani ɗaya ba.
Are you with me?
Haka ne.
Kana tare da ni ko?
Eh, muna jin ka, ba su zamani
Yawwa. To in an zo kuma, in an zo sai ga zamanin shi Muhammad kuma as a prophet, kuma ga zamanin sha, sai aka sake ba da future zamani kuma na kusan ma zan ce maka na 21st century. Maganar 21st century yana cikin Alkur'ani gimgim, yana zaune yana jiran manzo ya zo ya fassara shi. So yanzu mutane manzo ya kamata a tafi nema, ba malamai ba. Don malamai physically, literally, yanzu ka kai da kanka Fuad ka san they are failures. Sun riga da sun yi failing. Ta ina suka yi failing? Kai ɗin nan shaida ne. Ka buɗe Kibla FM don a zo a ba da rayoyin maganan ilimi. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne.
Sai ga shi, sai ga abu ya zo ya yi turning cewa kai ɗin ma yanzu you are an enemy. Kai ɗin ma enemy ne. Instead of a zauna fa, platform ne ka bayar fa, what? Platform fa. Sin da ka ba da platform nan, zo ka faɗa mana abu da ka sani saboda duniya su shaida. To wasu sun zo, wasu ba su zo ba, wasu kuma ka dawo musu nightmare, ka dawo musu abun tsoro, ka dawo musu maƙiyi, yanzu da kai suke faɗa. Har na gaya maka, nake ce maka da a Najeriya kake, da kai da gidan rediyon ka duk ban san inda kuke yanzu ba.
Subhanallah.
To amma bi iznillahi ta'ala.
Muna ji, muna jin ka.
To sai ta fi ƙarfin su Kibla FM. Kuma ina maka albishir cewa Kibla FM is part of the plan. Kibla FM da kake ganin nan is part of the plan. Kuma ta Kibla FM, baka ji sunanta ba ne?
Haka ne.
Kibla FM, sanin alƙibla. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Kuma sunan nan da ka gani, it is naturally written. Kuma bari in gaya maka, ƙibla ne yanzu yake damun a duniya ai. Haka ne ko ba haka ba? Alƙibla shi yake damun duniya. Wani alƙibla muke bi, wani alƙibla muke, ina ma muke zuwa in mun mutu? Don masu wa'azi kam yanzu, Fuad, zan gaya maka cewa ba competency a jikinsu. Mutane ne da in sun ƙare ma wa'azi fa, a cikin wa'azin za su ce, to, abunda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abunda muka faɗa ba daidai ba Allah ya mana. To ka faɗi abu ba daidai ba, kuma ka ce abunda baka ma san ka faɗi ba daidai ba. Ka gane magana na?
Na gane.
To wanda ya ɗauki maganan nan ya tafi fa, wanda ya ɗauki maganan nan ya tafi fa, kai kana neman yafiya ne fa at the end of magana. Allah kuma yake ce maka idan na yi magana, maganan ɗin perfect ne, babu canja shi. In Allah ya magana daga farkon duniya to har ƙarshen duniya, maganan ɗin haka take, ba mai canza shi. Haka ne ko ba haka ba? To sai ka zo sai ka tara mutane, da ta kare wa'azinka, wajen closing remark sai kake cewa abunda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abunda kuma muka faɗa ba daidai ba to muna neman gafara gun Allah.
To, suna kara wani magana, suna cewa kaman wanda suka faɗi daidai Allah ya ba su lada, wanda ba su faɗa daidai ba to shetani ya tura su, shetani ne shi, sai Allah ya fi musu. Kaga wannan wurin na ni kuma ban ra'ayi da wannan abin nan. Wanda ka yi, suna cewa kaman wai wanda suka fada daidai, wasu masu wayon kura kenan, wai wanda suka fada daidai Allah ya ba su ladan shi, amma wanda ba su fada daidai ba aikin shaitani ne. A mutum ka fada abu da bakin ka ce wai aikin shaitani ne, ka faɗi kawai je ka sha.
Na gode.
Wani na gode. Wannan na je suna fadewa bai make sense.
To na gode kuwa. To shi malam ya faɗi haka, shi mabiyi fa da ya ɗauki ba daidai nan ya tafi ba. Ka gane magana na?
Don ba a iya fassara mishi aka ce kazan nan ba daidai ba ne fa, a'a, duk abun da aka gaya mishi a gwaje in ya tashi ya ɗauka ne ya tafi. Haka ne ko ba haka ba? Don bai san wanne ne ba daidai ba, wanne ne. Shi mastan kuma da yake magana, shi ma bai iya at the end of the sermon ba ya ce to lalle fa kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ne. A'a, ya ce kawai wanda ba daidai ba Allah ya gafarce mu. Daidai kuma idan ka ce ba daidai ba, ka hau da millions kan ba daidai ba kenan. Me makomanka?
Ina son kawo ka kan Magana wato tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa bin Maryam, a wato shekaru, manzon Allah alaihi salam, Annabi Isa alaihi salam, shekaru kusan 600 ke tsakaninsu, 600.
Ka gane magana na kuwa?
To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya bar duniya, yau muna wato kusan 1450 ko maybe plus. To yanzu kana so ka gwada min kamar tun wannan lokacin na har yau wani manzo da ka ce wasu sun zo na ba wani cikin su da ya zo ko ɗaya? Domin abin da ya sa nake mamaki ne, ababai duniyan ababa na faruwa fa. An yi World War II guda biyu, World War 1, World War 2, an yi Korean War, an yi ababai da dama. Sai sa wani lokaci ne wanda ka ce sun zo ne shi za su zo, malam, wato masani?
Ok, to yanzu na samu break up sosai a gujenka na mabarin in kawo maganan. Kana nufin yanzu yaushe ne manzo zai zo kenan?
Eh, wanda ka ce sun zo bayan manzan Allah nan, domin na ga maka 600 years, a kusan shekara 600 yake tsakanin manzan Allah da Annabi Isa, kusan shekara 600 kenan. To manzan Allah kuma sallallahu alaihi wasallam da ya bar duniya kuma kusan shekara dubu ɗaya da dari wato huɗu da sama ko ya kai wani lokaci ma 1450 50 or plus. To that's a long time ago. In wasu sun zo ne, yaushe za su zo? Domin wuri nan 1450 something years na, in wasu sun zo ne sun je mai, yaushe za su zo? Yaushe ya kamata a expect su? In ba haka ba, ka gani maganan nan an ce an yi manya-manyan sabanin duniya, World War 1, World War 1, 2, an yi Korean War, an yi Vietnam War, ga sun abubuwa da dama. Yanzu hakan gana fada daga Ukraine, an rasa bakin zarin. Wa'ina annabawan ne, yaushe za su zo?
To ai in ka ce annabawa kuma kaga mun koma kuskuren ka kenan.
Manzannan nan, manzannan da kace sun zo, ya ce za su zo?
To in ka ce yi magana akan wannan manzo, yanzu da nake ma magana, in muna neman manzo, mu mabiya mu ne za mu fita mu.
Eh, sai za ka haka kana
Idan kuma kaman tuba A yanzu misali kai ne, a bari in baka misali, iya kuri, iya kuri.
Kama
Yanzu misali kai ne za muna buga game, ko ba haka ba? Let's say muna
Muna buga game.
Yawa, muna buga game, sai ka karɓi handle kawai, sai ka nuna ka iya. To a lokacin da ka ɗauki game nan kana bugawa, akwai wanda ya sai ya ma magana?
Not really. Wani ya yi coaching ka, yeah.
Ka kai labari. Yauwa, in ka ga ka buga, ka buga, ka ga ba ka kai labari, ka juya nan amma dariya, ka juya nan ka nema ka ce waye ne zai nuna min abu kaza ne, ko ba haka ba ne? So a lokacin ka yi inviting, ka yi give up. Ka gane magana?
Okay.
Ka yi give up. To amma a tafi
Ka give up.
Ya ɗauki abun da ya sani. Yauwa, to idan lokacin da ka ce a taimaka maka, lokacin sai a nema sai a taimaka maka. Haka ne ko ba haka ba?
Oh, haka yake. Na'am, gaskiya ne.
Taimaka maka ko? To amma yanzu da nake ma magana
Na'am, yanzu
kan shine daidai. Haka ne ko ba haka ba?
Menene daidai?
In ka duba aya isa yana ji da abun da ya ɗauko.
No, ni yanzu ga baka Baka amsa min magana na bawo.
Hello?
Annabawan da ka manzannin da ka ce sun zo. Na baka shekara 1400 da sama tunda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce. Ina sauran na suke? Ko da bai zo ba, yaushe za su zo?
Yanzu haka manzo da zai zo ya karantar da Alkur'ani bai zo ba. Diga aka kulle Alkur'ani zuwa yau manzo bai zo ba na mai wanda zai karantar da Alkur'ani.
Bi ma'ana mu Mu dukan ba mu fahimci Alkur'ani kenan ba?
Ka gane ko? Alkur'ani kam sai dai ka fahimce shi bai bai. Yanzu ka sai dai a fahimce shi bai bai. Ba kuma ba shine idan an ce maka Qur'an nan fa tana iya batar da kai, to ana magana mai karanta shi ne fa. Ana magana da wanda yake ɗaukan shi ya karanta ne, ba wanda ma shi bai san ma da zaman Qur'an a duniya ba. A'a, wanda shi yake ɗaukawa ya karanta nan ne, sai a sa mishi wannan shingen ɗin, a kulle masa daga abun da a kulle mishi idanun shi, a yi preventing nashi daga understanding. Ka gane magana na? Ana maganan shi wanda yake ɗaukar Qur'an ya karanta nan ne. To kaga akwai wata aya kuma a cikin Qur'ani inda yake cewa mun turo Qur'ani as a mercy to believers, a lokaci ɗaya kuma tana adding azaba to transgressors. Ka gane magana? Tana adding azaba ma transgressors, masu kete haddi kenan. To kaga a nan fiska biyu ne. Mun turo wannan abun as a mercy to believers, a lokaci ɗaya kuma tana adding ma transgressors azaba. To idan baka yi hankali ba, ka ɗauki Alkur'ani kana karanta shi kana tafiya, a sai baka sani ba tana ƙara maka azaba ne, saboda ana maganan transgressing ne, masu kete haddi.
To yanzu ga Abin da ya sa maganan ka shige min duhu, Sheikh Masani.
Ko ba haka ba?
Kaga shi Alkur'ani bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wato sahabbai na manzan Allah sun karatar Alkur'ani nan, domin shi ya karatar da su sun sani, su ma suka karatar da mutane zamanin su, su kuma 'ya'yansu sahabban nan su kuma sun karanta Alkur'ani, 'ya'yan jikokin sahabban kuma sun karatar. Sai sa in ka ce wai ba wanda zai karatar da mutane Alkur'ani nan, kana nufin cewa wannan sahabban nan wani ake suka yi? Gashi ne sun karatar. Yau wurin su cikin karatun da suka babbare wannan, ai wurin muka fahimce musulunci nan muke yin shi yau. Shi yasa in dai kana wani role su suka play na, tun da su sun karatar wannan abin nan, ka ce wai annabawa kuma suke karatar da wannan Alkur'anin nan, amma ba wani cikin sahabin da ya karatar da Alkur'ani kuma da ya taba declare ce shi annabi, shi wato manzo ne, ba taba yi ba. Ka fahimce ni?
Eh, na gane magananka.
To sai dan ka ce wai wanda ke fassara Alkur'ani ko ke karatarwa shine manzo, sahaban su yi ba saba claims kamar su manzanna ba ne.
To, kaga yanzu
Muna jin ka.
Eh, kaga idan za mu bi tarihi yadda ta zo a tarihi, ko ba haka ba? Tarihi kam in ka bi takaddu, yanzu kam ma sai in tambaye ka wani takaddu ne za mu bi? Mu bi takaddan Shi'a ne, ko mu bi takaddan Ahli Sunna ne, ko mu bi takaddan su mu ɗauki ɗaya a sake study? Wani tarihi za mu bi don mu gane me muke ci? Yasa nake ma magana kibla ma kanta ta tana da problem. Sanin alƙibla.
Eh, amma dan
In mun ce za mu ɗauka waye, wani tarihi ne za mu ɗauka? Because each group have their own version of tarihi.
Na'am, ka Wuri wani kan wani muka batun hadisai kenan, amma Alkur'ani mai girma da Shiya da Ahlus Sunna wal Jama'a an yadda Alkur'ani ɗaya ne, an yadda da shi.
Haka ne ko ba haka ba?
Ka gani wurin nan ba gadama, shi yasa kan wannan na yi in ka ce wanne zaka bin nan, kaman kana wani ko kana ga Alkur'ani na akwai banda ɗaya akwai wani ne, domin dai ɗaya mu muka sani. Shi yasa shi kuma Shiya da Ahlus Sunna wal Jama'a suke bi. Ban gane pointin ka ba, muna ji.
In yanzu kam na ƙare magana inda, hello, are you with me?
Muna jin ka.
Hello?
Qibla FM, go ahead.
Kana ji na?
Muna ji.
Hello?
Go ahead. Muna jin ka garau.
Hello?
Muna jin ka. Sheikh Masani, kana nan? Muna jin ka fa. Muna jin ka.
Hello?
Ba inda za ka yi magana, muna ji.
Yawwa, ka dawo ko?
Ban tafi ko ina ba, ina da muna ji. Go ahead.
Yauwa. To, yanzu ai a cikin, in na ce maka Alkur'ani a kulle take, to ka aje min Kur'ani nan a gefe tukuna.
A za ka yi zancen musulunci ka ce ka ajiye Alkur'ani a gefe, a ba yi haka. Ba yi haka, Kur'ani ke zuwa farko, ba a aje shi gefe. In ka ce aje shi gefe, me kake son ka yi kenan? Za ka kawo, za ka yi shiga wani wurin da yake ba shi ba ne kenan.
Yauwa.
Ba inda za a je gefe.
Aje Kur'ani a gefe a kulle.
Na'am.
To sai mu ɗauki tarihin ɗin yadda ta zo mana.
A ba za mu ajiye Ba mu ajiye Kur'ani gefe.
Ai inda za ka tabbatar
Shi kenan farko.
A'a.
Na'am.
Ina son in yi disconnecting ɗin abun da suke yi da Qur'an ne. Ka gane magana?
Okay, go ahead.
Kaga yanzu ba mu sa
Muna ji, muna ji.
Hello?
Muna
Kaga yanzu ba mu isa mu cewa yanzu hakan nan ba mu isa mu je mu taba ahli sunna ba. Ka gane? Ba mu isa mu je mu taba ahli sunna. Ba mu isa mu je mu taba shi'a ba, saboda kowa ya san abun da ya sani. Ka gane magana? Har da Qur'aniyun, ina magana nan ina sa Qur'aniyun ma a ciki, wayanda suke ce su Alqur'ani kadai suka tsaya a kai.
Qur'ani, wanda ake kiransu kala kato nan kenan.
Ko su ne On air ba su tayar ma da fada ba?
Na'am.
Ka gane? Ai ka kawo su, kace ga mai Qur'ani, ga mai Qur'an, su zo su haɗu su yi bayani. Amma ƙarshen ta da baran baran suka tashi ai.
Ga mai Qur'an, ga mai kudiyan. Kudi.
Masha Allah. To kaga ta yadda suka tashi, ba su tashi a cikin fahimta ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
Saboda haka to yanzu wa za mu bi? Sai muka ce maka to ni kuma tuna na ce maka Qur'an nan a kulle take. To yanzu tana kulle kam za mu yi magana abun da yake kulle ne? Kaga ba za mu yi ba, sai mu aje shi a gefe. Sai ka tambaye ni me yasa na faɗe cewa
Qur'ani bai ce a kulle yake ba, shi bai ce ba, ya ce komi na ciki kuma yana nan clear. Abin da yake clear ba wani vision wato problem, kana gan shi clear. Ba na yi Qur'ani ya ce shi a kulle yake.
Bari ma gwari gwari, bari ma gwari gwari, bari ma gwari gwari. Eh, ka san gwari gwari ko?
Eh, ina ji.
Eh, Fuad.
Wana brief ko wani.
To gwari gwari shine ilimin da yake cikin Alkur'ani is hidden, babu batun wani abin nan, babu batun wani wanda ya santa yanzu.
Batini.
Babu shi, don da an sani, ka gane ilimin da yake cikinta. Ka san wayanda muke tare da su fa masu karatu ne fa, ba masu ilimi ba ne.
Eh, da yawa ma.
Ka iya bambanta karatu da ilimi?
Gaskiya ne.
Ga karatu amma babu ilimi. Yanzu ina tambayar ka last wannan last azumi ina zaune na ji Sheikh Pantami, minista sadarwa, yana magana ne, yana bambanta.
Don Allah ka kira sunan ka ta kara hafizahullah. Ka gane?
Na ina zaune ina jin yana bambanta tsakanin manzo da nabi. Ka gane?
Na'am.
The whole kiraye-kiraye ranan din yana magana ne akan manzo, yana bambanta manzo da nabi. Ka gane? To, abu ne wanda ka san kalma ɗaya za a iya fassara wani abun da kalma ɗaya. To, amma Sheikh ya yi ɗauki over 30 minutes yana fassara manzo da nabi. At the end of the sermon ma ni ban iya sanin menene yake nufi abun da yake bayani ba.
Ya confuse.
Ka gane? The only thing abun da yake
Na'am.
Bari fassara maka bambancin karatu da ilimi.
Na'am.
Bari fassara maka bambancin karatu da ilimi.
Karatu da ilimi.
Shi karatu is not your own. Ba za ka yi tinkaho da shi ba. Ka gane ko? Ilimi kuma za ka yi tinkaho da shi. Ka gane, kana gane magana na?
Mhm.
Ranan da ka ƙare ansa magana da karatu, to mutane za su halaka. Ka gane ko? Yau mu ɗauki Sheikh Pantami wanda ka san shi is prominent. Ko ba haka ba ne?
Malami mai ilimi ne.
Ka je ka zauna Yawwa, ka je ka zauna a gaban Fantami ka mishi tambaya. To Fantami zai ansa maka tambayan nan duka da according to. Kana ji na?
According to fahimtar.
Faɗin wane. Eh, faɗin wane ya ce kaza, faɗin wane ya ce kaza, faɗin wane ya ce kaza, an ittiƙafi, an yadda da kaza. Kana ji na?
Mhm.
Malam, muna son mu ga takardar da ka rubuta wanda iliminka ne zalla ya kawo shi, wannan faɗinka ne. In an ƙare magana sai a ce Fantami, Sheikh Fantami. Kaga ba takardan ko?
A bai yi, shi ma bai yi haka ne domin ya san kaman akwai Alkur'ani, akwai wato sunnan manzon Allah. Yasa bai buƙata ya rubuta wani abu ce wai addini yake yi, sai yasa shi bai yi wannan abin nan. Wasu su yama Sheikh wato Ali Pantami, shi bai yi wannan. Na'am.
To Fuad, abu da nake gaya maka cewa duk abun da Fantami ya ɗauka a kan shi yanzu yake tinkaho da shi. To kai ma in ka samu lokaci zaka ɗauke shi, there is nothing special there.
Ai research ne, in kai research Abin da zaka conclude da shi.
Kana ji na? Books ne kawai, ka je ka yi planning. A books ne wayanda zaka je ka samu suna zaune suna jiran ka a library. Haka ne?
Na'am.
Ka ɗauke su ka yi ta cramming, ka yi ta cramming, ka yi cramming, ka ƙare ka saka su a cikin kanka, sai ka zo ka buɗe microphone, ka buɗe sai ka dinga magana. In an zo yau an kona takarduna an cire su a kai a kanka gaba ɗaya, kai as a person ya za ka ƙare? What is your own knowledge da zai saka kai surviving? Ko kuma yau nan a tashi a ce maka duk Kana ji na?
A ce sa aka ce A ce sa aka ce ka riƙa Alkur'ani, domin shi dai ba yanda za a yi, yana nan kullum. Kaga in ka riƙa wani littafi daban ne, wani abu shine da ka yi wannan wanga ban da Alkur'ani ka riƙa da sunnan manzon Allah, ye hadisa masu kyau wanda ba kura kai, kagan kullum da yana nan. Fahimta na kenan.
Shikenan, yanzu in har da hadisi ne kake son ka dinga fassara Alkur'ani, ko ba haka ba? An ce without hadisi, no, kwantar da hankalinka.
Na'am.
Da yake cewa kasan Allah yana magana a cikin Alkur'ani, yana addressing na mutum, zai kira sunan mutumin direct, zai magana da kai. Ai in zai magana da Fuad, to zai ce Fuad kaza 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 kaza. Ka gane magana? Ba zai ce, ba zai maganan a cikin abu yana nufin wane bane. A'a, in zai addressing maganan ka, zai kira sunanka ne direct, yana magana a kanka ne. In ka je ka duba maganan Annabi Isa gaba ɗaya, har daga farko har ƙarshe, ko ina ne zai magana Annabi Isa sai ya kira sunan Annabi Isa. In zai maganan Maryama sai ya kira sunanta. Haka in zai maganan Annabi Muhammadu zai kira sunan Muhammad. Haka ne ko ba haka ba? Haka Nuhu, haka Ibrahim. Wayannan duka zai addressing ɗinsu. Sai ke cewa annabawa kam dukansu sun zo an kira sunayensu, amma manzoni ne wasu an san su, wasu ba a san su ba, wasu da wisdom kawai suke zuwa. Kana ji? Wasu da wisdom kawai suke zuwa. Wisdom ne shine zai maka wani abu ne fa, what? Sai abun ɗin ya tafi daidai da ayan Qur'ani, shi wannan bai buɗe Alkur'ani ba. Amma abun da ya aikata ma ɗin nan, sai ka inda zaka je ka buɗe Alkur'ani sai ga ya tafi daidai da abun da yake cikin Alkur'ani. To wannan ya zo da wisdom ne. Inda zaka kalle shi shi kaɗai ma, he is a way, shi hanya ne. Ka gane magana na? To wannan ayan da aka yi zauna, wannan ayan ɗin da aka zauna a kai, bari in fassara mashi. Aya ne 33 3340, Sura na 33, aya na 40. Yake cewa Muhammad ba baban ɗaya daga gujinku ba ne, ba baba ne ɗaya daga gujinku ba. Haka ne ko ba haka ba? Sai yake cewa Muhammad was a messenger of God. Kaga and ɗin nan yana shiga tsakanin magana biyu ne yayi. Kaza da kaza. Haka ne ko ba haka ba? So, he was a messenger of God, was a messenger, ka san ana magana da abun da ya wuce ne. Haka ne?
Ina ji.
Sai ya ce and the final prophet of God. So mu ɗauki final prophet of God sai mu aje shi a gefe, mun yadda. What about he was a messenger?
Me yasa kawai Allah ya bambanta wa'annan abun guda biyu akan mutum ɗaya, kuma ya nuna maka he was a messenger and then kuma a final prophet of God?
A'a, kana ji?
Yau akwai Yau din akwai malamin da zai iya faɗa
A wanda abin da kake karanta wanga, Qur'ani bai use was ba. In dai ka je ka samu translation, zaka ji an ce wai was, domin wannan lokacin na ana ba manzon Allah wa, in dai Qur'ani ne, ana ba shi sako, ba use was, wani abu kaman past tense. No, he was present, shi ake ba saƙon nan. Alkur'ani da kanshi ba inda aka ce Muhammad was a prophet ko was a messenger, a'a.
Yanzu Eh, yanzu bari tambaye ka, bari tambaye ka, bari tambaye ka. Ai a Alkur'ani ne maganan Annabi Nuhu yake, ko?
Mhm.
Haka ne?
Mhm.
To yanzu idan ana koyar da annabi maganan Annabi Nuhu kam, za a kawo shi as a past event ne ko as a present event?
Wannan past events, domin wanda ake ba nan wato current annabi nan kenan.
To yanzu
Kuma wannan kuma manzon kuma kenan. Na'am.
To yanzu mu tsaya akan wani abu guda biyu.
A ka Ka janye wancan magana kai ka ce an ce cikin Alkur'ani an ce wai Muhammad was a messenger.
Mu ɗauki abu biyu. Sai mu
A janye wannan nan, ba haka ka faɗi ba.
To.
Janye.
Na janye.
Thank you.
Phrasing.
Na'am.
Ka ji. Mu ɗauki kawai, mu ɗauki prophethood da messengerhood. Biyun nan kawai mu fitar da shi a gofe. Akwai malamin da zai zo yanzu ya fassara mana me Allah yake nufi da prophethood a gwajin da kuma messengerhood a gwajin? Kaga magana biyu ne, messenger and the prophet. Ka gane magana? So muna son yanzu mu san me yake sa mutum ya zama a kira shi messenger, me kuma yake sa mutum ya zama a kira shi prophet. Ɗaya kenan. Biyu, a cikin Qur'an daga bango har bango akwai inda kaji Allah yake cewa ka bi Allah, ka bin annabi, misali prof nabi bin Allah, sai dai a ce maka bin manzo bin Allah, ko ba haka ba? The word of a messenger is the word of God, ba the word of a prophet ba. Haka ne ko ba haka ba?
A ka san abin da ya kamata ka gane ne.
Muna son messenger ne.
Abin da ya kamata ka gane, kowane messenger annabi ne fa. Kowane messenger annabi ne.
A'a, a'a, kowane annabi messenger ne.
No, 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 not necessarily.
Kowane annabi messenger ne.
Kaga bambancin messenger nan da kuma annabi, kuma manzo da annabin nan, shine messaging da ake baka. Shi yasa in ba baka message ba, baka zo da wannan saƙon ba, kai ba messenger ba ne, amma kai annabi ne. Ka gane?
A'a, yanzu ka ji, karantar da kai nake yi. Kowane nabi, ka ji, kowane nabi messenger ne.
No. Ai messenger nan, abin da ke sa ka zama messenger nan shine Sako, shine sako sa prophet daban ko wato dukansu prophet A'a.
Messenger ba ne nabi. Ka gane magana na? Ba kowane manzo ba ne.
No, Mu use kalman turanci ma nan ga domin kar mu get each other confused. Kagan kalman prophet ko the messenger ko ba haka ba?
Network.
Prophet da kuma messenger, kalmomi guda biyu kenan ko?
Network.
To kagan A ba wani network problem nan, muna jin ka garau.
Network, network.
Da wato Nuhu da Musa da Isa da Adam da wato
Hello?
Ibrahim, dukansu na annabawa ne.
Network break up, network break up, network break up.
Me ka ce? Me ka ce?
Hello?
Ina jin ka ƙwarai kuwa, ina jin ka garau. A Muna jin ka, Malam Masani.
Tare da ni?
Malam Masani. Kai, saura muna wani minti 5 mu gama, mun zo mu ci gaba. Muka dawo da shi back, mun buɗe phone lines nan. Wannan lokacin nan ya samu wasu tambayoyi masu nauyi nauyi kuma da za su fito wuri masu sauraro.
Masha Allah.
Na'am, kana ji na? Kamar da nake magana da zu, kagan wannan kalman prophet da kuma messenger, Wani abu ne daban-daban ne. A Adam, Noah, Abraham, wato Yusuf, Yakub, ga sunayensu, Yahya, Zakariya, menene, dukansu na annabawa ne, prophets kenan, prophets ne. Amma ba dukansu na messengers ba. Shi nake son ka gane nan, kamar dukansu nan prophets ne, amma ba dukansu ne wato messengers ba. Ka gane maganan nan?
Ok. To yanzu za ka iya kawo min aya ɗaya inda Allah ya kira Adamu da Nabi?
A sai ta kai ba ka da kamar annabi Adam nan annabi ba ne, ba ka yarda da wannan ba.
A ka san akwai rasul ai, rasul. Haka ne ko ba haka ba?
Ina kaka kai dai ba ka yarda annabi ne ko ba ka yarda kamar Adam annabi
Na menene rasul da Hausa? Bari in fahimce ka.
A'a, ni na Ni na maka tambaya farko ayi.
Menene rasul da Hausa?
Eh, shi yasa ya kamata.
Menene rasul da Hausa ko da Turanci?
A ni na maka tambaya farko. Ka gane ko? Shi yasa kai kamata kai mini bayani. Ka fahimce ni?
A yanzu na fahimce ka ne cewa kamar ma baka gane me nake nufi da Nabi da rasul ba, shine ko kuma yanzu ka yanzu ka tun da Hausa muke yi.
No. Kai A'a, ya kamata mu yi ma juna adalci nan. Ka gane ko?
Eh, adalci ni shine yanzu ina so ne ka bani fahimta. Ina so in san menene ma'anar rasul da Hausa.
Ni na maka tambaya farko, ya kamata ka bani amsa na, ni muna amsa naka.
A to gaskiya an samu network breakups, inda hali ka dan dawo da maganan din.
Eh, abin da na tambaye ka na ce shi wato Adam, ka yarda kamar shi annabi ne ko ba ka da ba?
Waye, please?
Adam wanda yake shine farkon halitta.
Adam ne?
Eh.
Adam?
Eh, shi.
Adam kenan kake magana?
Eh.
To Adam shi rasul ne.
A'a, a Ka yarda kamar annabi ne ko ba annabi bane?
Ba nabi bane. To ai yanzu ban san meye ne annabi ba yadda kake nufi.
Sai sa na yi sai sa na yi shi a turance domin ka fahimci prophet shine annabi.
Ni ban san menene annabi a Yawwa.
Messenger.
Yawwa, shi shi ba Prophet bane.
su ake ba sako. A to yanzu musulunci To ina kawo ka according to musulunci kuma.
shi ba prophet. Na gane maganarka, na gane maganarka.
A musulunci kuma a musulunci Kowane wato manzo annabi ne fawo a musulunci.
Shi Adam shi Adam. A'a, kowane annabi ne manzo. Ka juya maganar ne.
Annabi nan A'a, kai.
Kowane prophet. Kowane prophet is a messenger.
Wani bari mu buɗe phone line. Da Allah wanda kuke sauraro mu yanzu nan. Masu sauraro, wani da ya kira ya zo ya shiga tsakanin ni da malam masani. Eh, domin maganan da yake faɗi wannan ban gane ba. Ni na san kaman kowane messenger prophet ne, amma ba kowane prophet ne messenger ba. Shi yasa in ka zama messenger duka, kai na automatically kai prophet ne. Ka gane, automatically. Amma in kai prophet ne, ba automatically za ka zama messenger ba. Sai an baka message. Ka gane, sai an baka message. Ta wurin nan ne kake confuse kanka. Ka kake cewa kaman kowane
To ka ji, ba confusion bane, ka ji ni, ka ji ni, ba confusion bane, ka ji ni.
Ina jin ka.
When a book, idan sako ya shiga hannunka, kana ji na?
Na'am. Aha.
To akwai revealing, ai revealing din saƙon din. Shi a san shi. Ka gane magana? To wannan wanda ake sanarwa saƙon, idan ya zo yana sanar maka, to shine messenger. Amma shi wanda ya karɓi saƙon a dunkule ya zo da ita, to shi
Shi yasa kamar kaya kan in ka zo ka fassara mini wani aya cikin Alkurani, ka zama wato manzo kenan, messenger.
Eh, yanzu mu je a haka.
A'a, ba a je a haka bane, fahimtan ka kenan. Eh, nan Kibla FM ne, can baya.
Ba fahimta ba ne, ina faɗa maka abu ne wanda babu kuskure.
Shi yasa sai ka ce eh, ka ce eh ko a.
Ka gane jina?
Kai ka ce wanda zai zo fassara maka abin nan shine manzo nan. Sai nake ta maka, ka kuma fahimtan ka kenan.
Eh, manzo shi messenger ne.
Interesting.
Kana ji na? Manzo shi messenger ne.
Bi ma'ana Yanzu ka fito da abin fili, kai kuma ka kasance manzo kenan.
Shi yasa nake ce maka ba shi Muhammad ba shine manzo na ƙarshe ba. Ka gane magana? Amma na ce ma shi prophet ne, nabi ne na ƙarshe. Ba daga shi babu kowa wanda zai zo. Amma in ana maganar manzonci, messengership, shi kuma za a samu wanda zai zo ya sake ɗaurawa daga inda annabi ya tsaya.
To shi yasa A musulunce, don Allah waɗanda suke sauraro kan Facebook page in Qibla FM da YouTube page in channel na Qibla FM, ku rubuta muna ya yi gaskiya ko bai gaskiya ba. Ni na ce kaman kowane messenger prophet ne, amma ba kowane prophet ne messenger ba. Ya gashi na way conclusion wai if messenger and prophet cannot be understood with confusion, confusion, confusion. In ji Ibrahim Ghana, wai confusion if messenger and prophet cannot be understood. Ba wani confusion ba ne.
Yanzu bari bari sauwaka maka abu.
Malam Masani yanzu A'a, yanzu Malam Masani Yanzu ya
Bari sauwaka maka abu mana. A'a, bari sauwaka maka abu.
Gashi ni ji wani Abdul Aziz Ahmed, wai Malam Masani ya confuse, wai ya confuse.
Hello?
Ka gani abin da ke cikin ne, kowane messenger annabi ne, ba kowane annabi ne messenger ba. Ka gane ko? Shi yasa kalman prophet ne, shi kowane messenger yana riƙe da shi.
Yanzu bari tambaye ka.
Yes sir.
Zan tambaye ka magana ɗaya, kwantar da hankalinka, Fuad.
Ina ji.
Mr. Fuad, kwantar da hankalinka.
Na kwantar da hankalina.
Akwai hiran da ɗan anti ya yi da wani malami a Ghana. Hello?
Ina ji.
Jini mana.
Ina ji da kyau.
Akwai hiran da ɗan anti ya yi da wani malami a Ghana, inda malamin ɗin yake ce Annabi Hidir, shine sai ɗan anti ya tambaye shi, Hidir ba annabi ba ne, ya kawo mishi inda Allah ya kira Hidir became confused. Ɗan anti ya san me yake faɗa a wajen ɗin. Hidir ba annabi ba ne, shi kuma ba ma messenger ba ne ma. Wancan mutum mutum ne mai wisdom. He is full of wisdom. Wanda irin su ma suna nan har gobe, suna nan. Su ɗin suna zuwa da wisdom. Wata rana akan tura annabawa ma su je wajen irin su neman ilimi ma. Kana ji?
Ina ji.
Ana tura su, su full of wisdom ne, rayuwansu kanshi akan wisdom yake. So amma su ba messengers ba, kuma su ba prophet ba, kuma su ba waliye ba ne ma. No people, servant of God ne, servant.
Zan baka wani quick one sannan mu zo mu wrap up, mun dawo kuma.
Ka gane?
Annabi wato Musa.
Is a servant of God ne.
Zan baka wani example na Annabi Musa alayhi salam, ko ya yi zamani da Annabi Harun. Menene ya zaka kira Annabi Musa, ya zaka describe kuma Annabi Harun? Ba ni describe this two individuals.
Yauwa, shi na so in kawo maka.
Ba ni describe them. A'a.
Ne ai kama Annabi Ibrahim ne da da Lut ai.
A'a, Ni na so Annabi Musa alayhi salam da Annabi Harun alayhi salam, describe positions, wane ne wa tsakaninsu?
To, a wannan lokacin ka san waye ne annabi?
Muna ji.
Hello?
Muna jin ka.
Musa ne annabi.
Wane ne wato messenger ne?
Kuma ka koma cikin Alkur'ani, duk inda Allah ya kira nabi zai addressing nashi da nabi ɗin nan.
Wane ne messenger na kenan?
Ka san kuma as well as a messenger again.
Sai na ce wane ne messenger
Ka gane? Messenger shine manzo.
Ina ji, tsakanin Annabi wato Harun da Annabi Musa, wane ne messenger na?
Shi yasa Messenger yanzu za a ce maka
A'a, sai dai ina so mun shi brief. Wane ne messenger tsakanin Annabi Musa da Harun?
Harun ne messenger.
Interesting. Ni kuma na ce maka Ni kuma na ce maka
Amma za ka kira za ka bawa za ka bawa Musa matsayin nabi.
na ce maka na ce maka Na ce maka Musa shine messenger na. Yanzu a turance define muna messenger.
That's good. Messenger da Larabci shine ake ce rasul ko?
Define shi a turance.
In a word, messenger shine teacher.
Ha?
Kana ji?
Ha? Wani Ina kawo ka, hold on, hold on.
Shi yasa nake ce maka
Wani dictionary ka buɗe yanzu ga? Ba ma nan shi.
Babu, ka ji mana, ana sanar da kai wani abu ne na ɓoye.
Na ji, amma ina so mu gane wannan fasaran da kai ma messenger nan ba shi ba ne dan
Ana sanar da kai abun da baka sani ba ne.
Na ji, na ji, ina so mu karu, amma
Ana sanar da kai abun da baka sani ba, kusan duniya ma ba su san shi ba.
Mun ji, muna godiya.
So abun da nake gaya ma shi ne ba,
fasaran da kai, ai turanci na ce ka fasara. Turanci kuma akwai dictionary. Sai ka fassara ka ce ma'anar messenger shine teacher. Ni ba taba ji wannan fasaran kan gaba. Sai nake ta maka wani dictionary ka use. Sai mu duba ciki. Ka gane, ai wanga ba wani abu ba ne. Ka gane ko?
Allah, excuse me. Shi Allah ba da dictionary ake fassara ayoyin shi ba.
A turanci muke yin, shi yasa mun yi amfani da dictionary. Kowa duniya.
No, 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 ake fassara
Kowa duniya na da dictionary. Shi yasa na ce ya ma'anar messenger, sai ka ce teacher. Na ce ba ma'anar shi kenan ba. Sai ka gwada wani turanci ne, wani dictionary ne.
Obey God and obey messenger.
A ina son gane wani dictionary ka ciro ma'anan wato messenger nan shine teacher. Wani dictionary ka fito da shi haka?
Na fassara maka da kalman Alkur'ani ne, ba da kalman dictionary In an ce da kalman dictionary ka messenger, messenger wanda mai kai sako mana shine ai.
ba. Ni na ce maka No, ni na ce, Ni na ce a turance za a yi fasaran nan.
Haka ne ko ba haka ba?
Tun da turanci ne, abin da ke fasaran kalmomin turanci. A'a, abin da ke fasaran kalmomin turanci shine dictionary, the English dictionary. Sai ka ce ma'anan messenger shine teacher. Na ce no, ni ban taba ji ba. Ga shi ne yanzu nan. Duban ka buga kan Google ma. Google, ga abin da Google zai baka. Listen to Google. In ka sa cikin ma'anan messenger, wai a person who carries a message or is employed to carry a message, ko to carry messages. Wanda yake shi aka ba saƙon, wanda aka ba saƙon nan ko an employ shi ya carry wannan message nan. Ta kaka Annabi Musa alayhi salam zai je ya gana da Ubangiji, Ubangiji ya ba shi message nan ya kawo ma mutanen shi, ya kuma kawo message saƙon, sai ka ce kamar shi ba manzo ba ne. Amma wanda ya zo saya Harun da shi da mutanen na suka ji da kunninsu abin da Annabi Musa alayhi salam ya je karbo ya faɗi duka suka ji, sai ka ce shi Harun nan shi ne messenger nan. Malam, kaga ka yi hankuri nan ganga fasaran. Eh, ka yi haƙuri.
To ka kwantar da hankalinka ka ji magana.
Na'am.
Ka kwantar da hankalinka ka ji magana.
Na'am.
Kai ma baka san shi ba. Idan ana fassara Alkur'ani, attributes, halaye, shi yake qualify mutum ya zama abu kaza. Amma in ka je ka ɗauko dictionary, ni ma zan na san ma'anar messenger, wanda aka tura ya convey din sako. Haka ne ko ba haka ba? So amma ina fada maka, ina fassara maka shi Quranically, ma'ana shine asalin kokon ilimin cikin Qur'ani yadda ya fassara wannan waye ne wannan mutumin, shine ake ce maka a person that is teaching this thing, teaching you, to shine za a ce wa messenger.
No way.
Prophet kuma the bringer of the good news, wanda ya kawo good news.
No way. Unbelievable. Messenger ka ce where is the teacher? The person who teaches you something is a messenger. Amma wanda ya karbo saƙon nan.
That is why Quran become Ka san me?
No, wannan kalimar nan da muka use da kanshi turanci ne messenger. Sai na ce in ka define shi duk inda kake duniya kake saurara kan Qibla FM. In ka define messenger, ya ce wanda aka bashi sako ko wanda aka doke shi a matsayin wanda za ta ba sako ya kama mutane. Tsakanin Musa da Harun, wa aka yi ma wannan aiki? Allah ya ba Annabi Musa saƙon ya kawo, ya zo karanta, Harun da sauransu suka ji. Ta kaka yanzu ga aka ce tsakanin Musa da Harun ka zaɓe wane ne wato wannan messenger da shi ka ce Harun. Amma ba shi aka ba aikin ba, ba shi ya je karbo saƙon ba. Sara muna mintuna 3, 4, na doki na ba Sheikh wato masani ya yi magana ta ƙarshe, mun dawo zuwa gobe jibi ya so mu zo mu yi ci gaba da tattaunawanmu. Sheikh, wato masani, bismillah.
Eh, jini madalla. So kaga yanzu maganan Alkur'ani muke yi ko? To shi Alkur'ani ina gaya maka, idan ka yi amfani da dictionary ko da Zaka bi wancan ɓangaren da nake nuna maka ce. To shi yasa nake ce maka ilimin cikin Alkur'ani is still hidden. Yana shi yasa nake ce ma da key aka kulle shi.
Buɗe.
A kulle take.
Tun da yana kulle, ka buɗe.
So shi yasa
Ina son ka buɗe. Sheikh Masani, buɗe, buɗe, buɗe. Ina son ka buɗe, ka ci an kulle, buɗe, buɗe kawai.
A'a, ni ai ba ban ce maka ni manzo ba ne, but ina gaya maka cewa the only person da zai zo ya buɗe takardar shine appointed manzo at a predetermined time. Ka gane magana? Appointed manzo zai zo ya zo ya buɗe ya karantar. Shi kuma messenger ne. Shi yasa all the time Allah yake ce maka shi messenger word nashi yake ɗaukawa yake kawowa. Word thing revealing.
To wannan wannan kalmar nan wani yare ne?
Amma idan ka zo
Yare ne messenger na wani yare ne?
Messenger yare ne na Turanci ko?
Shi za a yi fasara shi kace kana use dictionary Turanci.
To kaga in za mu koma Larabci, sai mu koma mu ce rasul kawai da nabi. Ko ba haka ba?
Ni abin da ke ba mamaki ne, ka ce Turanci na makara use littafin Turanci a yi fasaran kalmar messenger.
A'a.
I'm confused.
Cancel this. Fuad.
Na'am.
Cancel this. We may end up muna dagaya wani fili ga abun da ya kamata mu yi magana, mu je muna magana wani abu daban. Mu yi canceling, mu koma kalmar Larabci ne, mu koma nabi da rasul din.
A wurin ma A wurin na ma
Mu koma mu dinga magana da su. Mu koma kawai. To, yanzu misali.
Wannan ɓangare ma na jijjiga ka wurin kuma yi. Ana ga maka kamar da ka ce.
Ko tsaya, tsaya.
Na'am.
Yanzu ka san cewa akwai nabi, akwai kuma rasul? Ka yadda da wannan?
Mun wannan maganan nan haka ne.
To kowane nabi, ka ji, bari in bara ma, kowane nabi rasul ne, amma ba kowane rasul ba ne nabi. Ka yadda da wannan?
Ni na ga maka, ni na baka position na annabi daban.
To yanzu kai ka faɗa da Larabci, kai ka faɗa da Larabci, ka maimaita maganan kancan da Larabci.
Manzo daban. Ni na yi maka magana.
Ni na yi nawa.
A duniya an ji ai, ana ta na fafada na ce maka ba kowane wato manzo ne annabi ba, amma kowane manzo ba kowane ba kowane annabi ba, ana kaka ba kowane annabi ne manzo ba, ba kowane prophet ne messenger ba.
A kar ka yi amfani da Hausa, kar ka yi amfani da Hausa.
Abin da na faɗi kenan, ina sai kan baka na kuwa.
To ka koma ka yi shi da Larabci saboda mu gane wayannan kalamai biyun ɗin, ka ajiye min su da Larabci. Kalamai kawai, amma sauran ka yi da Hausa.
Kai ka ba da rasul da nabi, ka ba da naka, ni ma na ba da nawa. Shine prophet and messenger, ni ma na baka nawa. Shi yasa in kai kana son ka use wannan kalimar nan ka ce duka abu ɗaya ne, that's your position, ma baka support ba. Na baka magana Harun da kuma Musa, wannan magana ya rikice ka rikice, ba ka mini abin da ya kamata ba. Ka ce wai messenger na ma'anan shi teacher, na ce maka a
Musa Musa nabi ne, Musa ne nabi.
A yanzu ka sake kuma kenan.
Musa ne nabi.
A Musa ne nabi ha.
Kuma bara ka fita Alƙur'ani ba.
Shi yasa Musa ne annabi nan, Harun ne wato manzo, shi aka ba saƙon nan. Wannan gurgun fahimta ne domin
Yawwa, to shi yasa nake mu dawo
ma'anan wanda yake aka ba saƙon nan, wanda yake aka ba saƙo shine wato wato Messenger nan shine messenger.
Larabci, Musa Musa shine nabi. Annabi Muhammad nabi ne. Isa nabi ne.
A'a. Eh, duka su annabawa ne, amma ba duka su manzannai ba.
Ibrahim nabi ne. Kaji, Nuhu nabi ne, Muhammad nabi ne.
Duka ana fari maka na tun na fari.
Kana ji ne?
Amma ba duka su ne messengers ba.
Amma Adam ba nabi ba ne.
Wani message aka ba Harun? Jamini, wani message aka ba Harun? Allah wani message ya ba Harun?
Ka ji ni mana.
A ina so zo yake minti na ya kai, wani message Allah ya ba Harun cikin minti da?
Ka ji. Yanzu ai na ni ka na kare magana nake ce maka ba Nuhu nabi ne.
A'a, nake tambayar wani message Allah ya ba Harun.
Isa nabi ne. Musa nabi ne.
Harun wani message aka ba shi?
Muhammad nabi ne.
Ba shi wani message ba.
A wannan kuma ka fita Waye ne je karɓi sako a cikin tablet?
Message A'a, no, no, no. Musa, shi yasa shi zo messenger ne, shi aka ce ma Musa kai wannan ka ga ma mutanenka.
To, shi ne shi ne nabi.
A'a, an ce wai messenger.
Abun da nake so ka tambaye ni ba.
A'a. A turance ma nan ganga ma ka fail, Sheikh Masani. Messenger shine wanda aka aika ya kai wani sako. Nan da Allah ya ba Annabi Musa saƙon nan, ya ce ka kai ma mutanenka, ka gaya musu na ce kaza. Ya ce ka tafi wurin Fir'auna, ka gaya ma Fir'auna na ce kaza. Yaushe Allah ya taba ce ma wato Harun ya tafi wurin Fir'auna? Wani message Allah ya bashi? Ba.
Duk abin da za ka karanta cikin littafin nan ana ce Musa ce musu kaza.
Don't confuse. Ka ji abun da ya kamata ka tambaye ni a gaba ɗaya abu tafiyan nan ba, ka ce min kawai ni kam waye ne nabi, me yake sa mutum ya dawo nabi?
Na gama da kai, na gama da kai, Sheikh, domin in ka duba magana kake yin nan, networking ya break, ya break na, hold on, not yet, not yet. Na gama da shi fa jama'a, na gama da shi. Sheikh Masani ya yanzu ga yan gona Fuad Umar ya shigo bai sa takalmi ba, kaya kaya ke sassaukan shi. Kai a turance na tambaye shi wane ne, wato wane ne tsakanin Musa da Harun, wane ne messenger? Shi ce wa messenger ne shine Harun. Na ce a ta kaka bin dukansu annabawa ne, amma manzon nan, messenger da ke tsakaninsu wanda Allah ya aika shine wa? Shine Musa, shine Musa. Shi aka ja ka ba wannan littafin nan, aka ce je ka gama mutanen ka, ka ce musu na ce kaza. Ina in ka duba cikin wannan message nan duka ba inda Allah ya ce je ka ce ma Harun ne je ce musu na ce kaza. A ana magana da shi Musa alayhi salam ne. Shi yasa ya haka kuma za kare kuma shi ya zo zama shi annabi ne, amma wancan nan ne messenger, shine Harun. Nan na ce kaman Sheikh Masani gaskiya bai zo da evidence ba, bai zo da evidence ba, amma ina da imani kaman ya sake shiri da kyau. Ya so ya sake dawo Kibla FM ya kawo kwakwaran dalilai da hujjoji. Na ce mishi ya ma'anan messenger a turance? Wai ma'anan shi shine teacher, mai karatarwa. Hey, ma'anan wanda aka ba sako, ya fasaran wanda aka ba sako wai mai karatarwa? Ba ma'anan shi kenan ba. An baka saƙon nan, an karatar da kai, kai za ka zo ka relay message nan ne in brief. Amma ka broaden shi ka ce kamar mai wanda aka ba saƙon kuma ya kasance kuma yana karatarwa, wannan kuma yana shiga, amma ba ma'anan shi ne direct kamar mai karatarwa, wani teacher. Na so zo ya kakkare da wasu maganganu, amma bai samu wanga networking na rawa gaskiya. Mun samu lokaci mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Until the next presentation, suna na Fuad Umar. Na hope you have a good night. Na ce muku salam.